Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin SNS nake gabatar muku.
A can asibitin da suka je, wani private hospital suka kai ta, S&S Special Hospital, manyan likitoci ne a ciki. Matan nurses din ne suka kawo abin ɗaukar mara lafiya, suka ɗora ta, suka shigar da ita ciki. Sai kuma su Irfan da Mansur da Alhaji Zakari da Police suka tsatsaya bakin ɗakin, sun tausaya wa Laila yadda ta faɗin nan, ba sa jin idan bata samu matsala ba ma. Da taimakon likitoci Laila ta farfaɗo, sai dai da naƙuda ta farko, dan sosai take ihun cikinta yayin da ta ringa ƙwalla ƙara tana riƙe da cikin tana faɗin, "Ya Allah, ka yafe min, kada na mutu da tarin zunubai a kaina."
Wata nurses ta ce mata, "Ke ko baiwar Allah, addu'a ai ya kamata ki ringa yi ba ihu ba." Ai Laila ta kasa kama addu'ar ma da suke bata. Da suka duba suka ga haihuwa za ta yi a kowane lokaci, dan cikinta zai iya zuwa duniya, amma fa bakwai ne, in ba haka ba kuma zai iya mutuwa a cikin. Da lokacin zuwansa duniya yayi, gashi tana shan wuya, dole ne ma a yi mata aiki a ciro shi, saboda ba zai wuce awa guda a cikin ba, saboda faɗuwa da ta yi akan cikin nata. Irfan na jin hakan ya fice daga gurin, ya je bakin motar sa ya jingina yana kuka da idonsa. Yanzu da gaske dai Laila za ta haifa masa ƙani? Ina ma yaron ya mutu a ciki, da asirinsa zai furfuwa kam. Mom tana zuwa gurin asukwane, shi kuma Daddy yana fitowa daga ciki, ya baro su Mansur ya zo gurin Irfan ɗin. Mom ta dafa Irfan tana faɗin, "Son, me yake faruwa kuma? Na je station an ce kun taho da Laila a wani hali, me yake faruwa?" Kafin Irfan yi magana har Dad da ya iso gurin ya magantu, Laila tana cikin wani hali da alamar haihuwa ma za ta yi. Irfan, addu'a ya kamata kai mata, ba wai ka zo nan ka tsaya kana kuka ba. Me na tada hankalin akai? Addu'ar ka fa take buƙata a matsayin ta na matarka. Mu ɗauki komai ba komai ba, ni kam na yafe mata abin da ta aikata a baya, tunda na ji ba wani laifin sosai nata a cikin sace nan da aka yi. Momi kallon banza ta yi wa Alhaji Zakari ta ce masa, "Dakata Alhaji Zakari, baka da ikon da zaka zo ka saka ɗana a dole ya abu. Ba zai yi mata addu'ar ba, kai ya cancanci kai mata addu'ar, ba yaro na ba, tunda kai za a haifawa ba Irfan za a haifawa ba." "Kamar yaya ni za a haifawa? To na ji, idan ni za a haifawa ai jika ne a gona, shi kuma ɗa ne a gunsa." "Jika ko dai ɗa, to ba jikan ka ba ne, ɗanka ne, don cikin jikin Lailan da shi ta shigo gidan Irfan, ita ma ta sani don ta ce cikin ka ne. Daina rawa kan zaka ɗauki jika, to ɗanka ne, ka shirya tarbar yaron cikin ka, abin da ka shuka ne yau zaka girba, kuma ka fita a ido na in rufe. Irfan ɗana ne ba naka ba, tunda baka san wahalarsa ba, ka da ya sallama min shi, kuma ina so ka rabu da mu, ka kama gaban ka, bana buƙatar ka sake shigowa rayuwar mu. Maza Irfan, ka sauwaƙe wa Laila auren da ya zamo auren rashin sani, wanda gara babu shi da shi, don na tabbata ana zaune ne dama, ba wai aure ya ɗauru ba, tunda da ciki ta shigo. Don haka ina so ka rubuta mata ma kowa shaida ka sahale mata." "Baki isa ba," cewar Dad. "Ni kuwa na isa," madam ta faɗa da izza. Daddy ya dafa Irfan yana faɗin, "Son, da gaske cikin jikin Laila ba naka bane? Da gaske abin da mahaifiyarka ta faɗa gaskiya ne?" Irfan ya goge hawaye jiki a sanye ya ce, "Haka ne, wannan magana haka take Dad. Laila ta ce min ciki naka ne. Tun daga ranar ban sake riskar farin ciki ba, har yanzu da nake gaban ka kullum da bakin cikin nan nake wuni idan na tuna wai cikin ka ne a jikin Laila." Alhaji Zakar ya dafa kansa yana faɗin, "Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ya Allah, ka yafe min, astaghfirullah, na tuba ya Allah, na amsa, na karɓa, ba komai, haka Allah ya tsara min, ku yafe min dan Allah, ku rufa min asiri, kuma na yi nadama." Harara madam ta maka masa tana faɗin, "Wallahi Zakari, ka bani mamaki, wato duk abubuwan da ka aikata a baya kana nufin yau kenan ranar da dama ka ce? Zakari kenan, yau zaka ɗauki baby girl ko baby boy a hannunka da ka daɗe baka ɗauka ba. Wallahi ba zan ji tausayin ka ba, ko kukan jini za ka yi, tunda ka yi min cutar da ban zan taɓa manta da ita ba." Kafin Alhaji Zakari ya magana sai ga wata nurse ta zo da saurinta tana faɗin, "Bayan Allah, likita ya ce yana jiran ku, ku zo yanzu fa ku saka hannu a yi wa baiwar Allah can aiki, tana can tana shan wahala, za a iya rasa su duka fa." Madam ta kalli da ta ce, "Ka je ka saka hannu a yi wa Laila aiki saboda a ciro maka yaro fa." Alhaji Zakari ya ce, "Irfan, ka yi haƙuri, ka je ka saka hannu a yi wa matarka aiki." "Wallahi ɗana ba zai je ya saka hannu ba, sai dai ta mutu." Alhaji Zakari ya zaro idanu na mamakin abin da madam ta faɗa, ta haɗe kwaranta tana faɗin, "Irfan ya taho su wuce." Tana faɗin, "Irfan ya taho su wuce, ko kuma ya zaɓa ko ita ko Laila ko Alhaji Zakarin." Irfan ya dafa kansa ya rasa mafita, kwakwalwarsa ta cushe, kamar ya fasa ihu yake ji, yana jin son Dad ɗinsa fa, amma ya fi jin mom ɗinsa. Nurse ta ce, "Wai waye mijinta a cikin ku?" Ta faɗa tana kallon Irfan da Alhaji Zakarin. Alhaji ya ce, "Baiwa Allah, ki je, ga nan zan zo in saka hannun yanzu." Nurse ta juya ta tafi tana kokonto a cikin ranta, ta kasa fahimtar su. Tana tafiya Alhaji Zakari ya kalli Irfan ya ce masa, "Son, ba komai, kada ka bijirewa mahaifiyarka, ka yi abin da take so kamar yadda ka saba, kuma zan je na saka hannu a yi mata aikin yanzu insha Allahu." Yana gama faɗin hakan ya juya ya koma ciki. Har Suka kicibis da Mansur, shi ma ya fito. Mansur na zuwa gurin ya ji mam na cewa Irfan ya shige su tafi, so take ya bar asibitin yanzu nan. Ya yi mamaki sosai, ce da mam, "Amma momi, ya zaki ce ya tafi alhalin matarsa na cikin wannan halin? Dan Allah ki bar shi sai ta haihu tukunna, idan ana buƙatar wani abin kuma fa." Ta kalli Mansur da bacin rai ta ce, "Mansur, babu abin da za a ɓoye maka, ka san komai, dan haka kai ka tsaya kai mata komai idan uban dan ya gaza." Tana gama faɗin hakan ta tilasta Irfan shiga motar ta, ce su tafi. Irfan ya ce da Mansur, "Ka kullum min da dad please abokina, ka yi komai tamkar ina nan, ka ɗauko shi a motar nan ku taho idan ta haihu." Madam ta ce, "Amma dai ka san ba da kuɗin ubanka ka sayi motar nan ba ko? A je a ɗauko tashi, a ɗauko shi a ciki, ai yana da motoci. Wallahi Irfan zaka ga fushi na idan ka sake min maganar ubanka. Wato kana mugun son shi kenan, har ka manta kiyayyar da ya nuna mana a baya ko ka manta gudun mu da yayi ya manta da mu? To za mu saka kafar wando ɗaya da kai kuwa." Ta shige motar ta tana bashi umarnin shi ma ya shiga. Sai da Mansur ya ga fitar motar su a asibitin kana juya yana al'ajabin abin a ransa. Tabbas momi ta ɗauki zafi da yawa, zai taimaka abokinsa insha Allah, ba zai so abubuwa su jagule masa ba dan ya san shi da saka abu a ransa. Cikin awa guda bayan saka hannun da aka yi aiki, tuna aka dukufa akan Laila da take shan bakar wahala. Aka ciro mata jariri mai kyau da shi, fuskar da putuk kamar an tsaga kara. Sai da Mansur ya yi wa yaron hoto mitsitsi da shi, an saka shi cikin kwalba. Daɗi dai jikinsa ya mugun sanyi, ya yarda da lamarin Ubangiji, ba a cin bashi ba a biya ba. Tabbas abin da duka shuka sai ka girbe. Ina ma ya aikata alkhairi a rayuwarsa, yanzu wannan abin kunyar da me ya kama? Rana zafi inuwa kuna, da wani idan zai kalli abokan arzikinsa da kuma yan uwa? Sai tuno da mahaifiyarsa da take nuna masa rashin kulawa, kuma tun farko ita ce ta ki Salma, ta nuna mata kiyayya. Duk da ita a ciki, da bata nuna kiyayyarta ga aurensa da Salma ba, da ba zai dara daga cikin jiharsa ba. Yanzu wa gari ya waya kai jama'a. A can station da suka koma an miƙa su Zinariya kotu da Alhaji Lawan da sauran mutanen witness din. Amma Laila kama an sahale mata, an cire ta a ciki. Baya ma da aka ga yadda ta sha wuya, gashi tana tsaka mai wuya ita ma, dan ma Alhaji ya yafe mata. Mansur shi yake ta zarya zuwa asibitin shi da Alhaji Zakar, bayan da za su ya kama su ne dole. Lamarin ya kwaɓe Irfan dan kashe wayar sa mai dan kar a dame shi a waya. Madam ta sa shi a daki a gidanta, ta ce ba zai fita ba ko asibitin ba ta son ya je. Ta kalle shi ta ce, "Son, kada ka sa ranka damuwa, ba na son in rasa ka, ina son ka, dan Allah ka cire komai a ranka, ka manta da babanka, ba son ka yake ba fa, ni ce mai son ka son." Ta fara kuka, ta san yana son ta, baya son ganin ta a damuwa, dan ta hilato shi ne ta yi hakan. Shi ko jiki ya san ya ce mata, "Naji, na ji momi, zan yi yanda kika ce." A daren ya kasa ka tabus ya rufe kansa a daki yana ta kuka, ya mance da addu'a da kadaita ga Allah yan ana cikin damuwa da ake son bawa ya ringa yi dan nema kai mafita. Kwana yi a hakan da ƙyar ya iya yin sallar asuba ma, kansa kawai ke ciwo. Sai da ta matsa masa ya karya da ti babu red ma. Da dare kuwa ficewa ya a motar mom bata sani ba, ya tafi wani gida da ya siya yana shirin badawa haya. Ya shiga ya shimfiɗa da duma cikin wani ɗan ɗaki. Dama gidan ƙarami ne, bai fi kwata ba, ɗakuna uku ne a gidan, unguwar shiru ba hayaniya. Ya kashe wayarsa ya kwanta yana dafa da kansa, kwakwalwarsa ba ta aiki, gara ya keɓe kansa ko zai ji sauƙin wani abin. Ya kasa tsayawa ya tunanin abu guda ma, jinsa yake kamar ba shi ba. Kwanansa 3 a wannan gida, daga sallah sai kuka sai bacci. Ya fara ramewa dan babu abinci, to sai biskit da yake ɗaukowa a mota da Maltina ya ci ya sha. A ranar da ya kwana na uku ulcer ce ta ritsa shi, ta kusa kai shi, ta kusa karshi, dan murƙusu su kawai ya ringa yi, riƙe da ciki ga tashin zuciya kamar mai ciki. Ya fi awa guda a hakan sai da ya samu ya amai kana talafa. Jiki ba kwari, yana tangaɗin jiri. Ya fita a daddafa ya je ga motar ya ɗauko maganin ulcer da ya gani na kwalba farin nan, ya buɗe ya sha, ya mayar ya ajiye. Allah ne ya so shi kam, dan momi na da ulcer ba ta rasa shi a motar, dama ta kan siya ta ajiye a cikin motar. Da ya koma cikin gidan sai ya buɗe wayarsa yana so ya kira Mansur ya shaida masa halin da yake ciki yau kam. Sai ganin ta sata sai yayi na Ilham. "Assalamu alaikum yayana, ina ka shiga ka bar masoyanka a wani hali? Ina ka shige ka saka kanka a cikin damuwa? Wallahi ina ji a jikina kana cikin damuwa. Kada fa ka manta komai mai wucewa ne, kuma damuwa na tafiyar da mutum yadda ya ɗauke ta. In ka ɗauke ta da yawa za ta tafiyar da komai naka mai yawa, tun daga sassan jikinka da arzikinka da lokacinka. Ka sani cewa ko agogo yana zagayawa ne akan kowace sa'a, haka rayuwa take zagaya da mu akan yanayi daban-daban. Yi haƙuri, idan yanayinka a yau bai yi daɗi ba, to wataƙila yanayinka na gobe zai yi daɗi har ma ka dara, masoyanka ma su taya ka darawa. Ka zama mai tawakkali da karɓar ƙaddara, yayi Irfan." Irfan na gama karanta wannan sako na Ilham sai ya lamshe idanuwansa yana jin saukar sanyin wani abu a cikin zuciyarsa, tamkar ya kora ruwan sanyi a lokacin zafi. Ya ji wata annashuwa ta ziyarce shi wanda ya manta rabon da ya ji irin wannan annashuwar. Ya gyara zama yana scrolling Wani saƙon na biyu wanda shi ma daga Ilham ɗin yake, ya buɗe idon sa tar yana karantawa a natse. Yayi Irfan, idan ka saki hawayenka akan filo, to ka sake su ne a banza. Tashi ka kwarara su a tabarmar sallar ka. Idan kai haka, ka kai kukanka ne wurin mai share maka, mai kuma ka maka mafita da ka maka haske a rayuwa, zaka ji daɗi. Sannan ga addu'a karɓaɓɓiya daga manzon Allah take, ka yi ta don samun salama cikin ranka. Allahumma inni as'aluka bil amni, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka antallahu al ahadu as-samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi ya Irfan, in dai ka karanta zaka ji komai ya yayi maka na damuwa da bakin ciki, sannan komai zai dawo maka na farin ciki cikin damuwar ka. Bisalam yayana, amma ina roƙon arziki daga buɗe wayarka don hankalin masoyanka a tashe ke, musamman ƙanwarka Ilham, mahaifiyarka da amininka. Irfan na gama karantawa ya sauke sassanyar ajiyar zuciya, yana hamdala a bayyane, yana kuma kiran sunan Allah, yana hailala da istighfari. Lallai tun da ya zo gidan bai tuna da addu'ar yayi kunci da damuwa ba, sai gashi yarinya karama da take kulawa da lamurin shi ta tunasar da shi. Tabbas ba zai manta alkhairin Ilham ba. Sai ji ta ƙara kima da martaba a gunsa. Ya ringa tuno kyakkyawar fuskar ta, ina ma ina ma. Yayi murmushi dai kawai da ya tuna wani abin. Tuno bayanan yarinyar ya sa ya tashi ya je ya ɗauro alwala a cikin toilet domin akwai ruwa, ya dawo kan abin sallah ya yi sallolin nafilfili. Dama dare ne sosai, ya ringa karanto addu'o'in da ya san zai iya yi tare da wanda Ilham ta gaya masa. Bai kwanta ba sai da ya sallar asuba, kuma ransa fes ya kwanta, baya jin wata guntuwar damuwa a lokacin, sai ma neman mafita da ya fara yi akan zamantakewarsa da matansa da kuma yadda za ta kaya musu shi da mahaifinsa da Laila da abin da ta haifa. Wayar Mansur ce ta tashe shi a bacci. Yana daga, Mansur ya haushi da faɗa, "Wannan wani irin iskanci ne? Ka kashe waya ka gudu ka bar gari saboda rashin tunani?" Irfan yayi murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinka abokina, ina cikin garin Kano, ban gudu ko ina ba, ina gidana na Maidile, na killace kaina ne don in huta zuciyata da take cikin kunci." Mansur ya ce, "To gani nan zuwa yanzu." Irfan ya ce, "Ka bari gari ya gama wayewa mana sai ka taho." "A ba zan bari ba, gani nan kawai. Malam, ka tayarwa da mom hankali, ni ma tana tayar min, ta ce haɗa baki muka ta kusa ma maka ni a kotu. Kawai gani nan zan zo na ɗauke ka na kai ka gunta. Jiya kuka tai tana cewa bata yafe wa dad ba, dawowarsa cikin rayuwar ko ba alkhairi ba ne, gashi an sace mata da, sai ta sa an kama shi shi ma." Dariya Irfan ya ce, "Kyale momi, har da damuwarta ta sa ne nesa da kowa, ta fiye rigima, ita ba tsohuwa tukub ba amma sai rigima." Mansur ya ce, "Kai dai kai musu biyayya dan ka gama da duniya lafiya, iyaye sai an bi su a hankali, gani nan dai." Haka Mansur ya sanarwa maman Ra'is zai tafi gun Irfan yanzu ba shiri, ta haɗa masa ruwan wanka saboda ita ma ta ji daɗin jin Irfan na kusa, saboda hankalin mijinta ba a kwance yake ba dama. Irfan ya gyara zaman sa yana faɗin, "Mansur, na rasa yadda zan yi da momi ne, ina son daɗi na fa, ita kuma ba ta so in nuna ina yin daɗi. Ai hakan ba za ta yi ba, wai tun a farko labarin da na baka fa momi tana da nata laifin, tunda da ba ta yi wasu daidai da daɗi ba da ba zai bi wata ba, sai ce tafiya fa ta daɗe wai business ta bar wa yarinya gidanta. Haba Mansur, ai mata na yin sake ba su sani ba, ita fa ta fara buɗe ƙofar komai, ta ba da hanyar da shi ɗin zai shiga lamarinta, tun da Laila ita ke gyara ɗakin daɗi, ta yi masa girki, ta yi komai a gidan. Wallahi na ga alamar tun momi bata gano ita ce sila ba, sannan wallahi kunyar idon duniya ni ma nake ji na haihuwar nan." Irfan ya goge hawa yana faɗin, "Ni dama ba aure tsakanina da Laila, dan ban taɓa kwanciya da ita ba, dan ba ma a aure da ciki, don haka Laila bata cikin matana a halin yanzu. Zan kuma sanar da waliyinta dan uwan mahaifinta, daga nan ma can gunsa zaka kai ni ka ɗauko shi mu je asibitin a yi komai a gabansa." Mansur ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Haka ne, to amma ka sani komai ma fa zai zo cikin sauƙi, domin jariri da ya koma ga Allah, dan jiya ya rasu, dama ba cikakkiyar lafiya gare shi ba, ita ma Lailan tana can a kwance ba lafiya tunda ta haihu." Irfan ya sauke ajiyar zuciya shi ma ce, "Masha Allah, na ji daɗin koma yaron nan, hakan shine rufuwar asirin mu ne da daɗi. Maza mu tafi asibitin yanzu, ina daɗin?" Mansur ya ce, "Mun yi waya da shi kafin in zo nan, zai je asibitin yau." Irfan ya ce, "Na fi son a gama komai a yau, ni kam komai ya wuce kawai, ina so mami ta yafe masa su koma auren su kawai." Mansur ya ce, "Abin da kamar ya fi abokina." Irfan ya ce, "Zai yi kuwa, ko kuma su rasa ni." Mansur ya ce, "Ba ma za a rasa ka ba, maza zauna ka ci wannan abin karin, mamar Ra'is ce ta soya maka kwai da dankalin tura, ga kuma ti." Irfan ya janyo filas ya buɗe yana godiya ya fara ci. Ya yi katkana ya ture, suka fita da kayan suka saka a mota suka nufi asibitin. Kowa na cikin motar satin da Mansur ma da tashi ya zo. Irfan da Mansur suna zuwa asibitin suka tarar da daɗi cikin tashin hankali, ya sabka tagumi shi kaɗai a zaune a gindin bishiya. Sun yi masa sallama ya fi sau biyar amma bai san suna yi ba, sai da Irfan ya taba shi, "Daɗi." Firgigit ya ɗago kansa ya kalli Irfan, sai ga hawa yana zubawa idan daɗi yana faɗin, "Son, ina cikin tashin hankali, yarinyar mutane za ta mutu, Laila na cikin wani hali, daga safe zuwa yanzu ta suma ya fi sau biyar, yanzu ma jini za a saka mata, ga mahaifiyata can kwance ita ma an mini waya wai rai a hannun Allah." Irfan ya hau faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Ai Daddy, da sai ka tafi can gurin kaka ɗin, tunda ta fi buƙatar ka, bata da kowa sai kai fa. Alhaji Zakari ya ce, akwai 'yan uwanta a kanta, suna tare da ita a asibitin nan, kuma na ga babu wani na Laila da ya zo, kai ma da take a ƙarƙashin ka ka guje mata na tsayin kwanaki. Irfan ya dafa kansa, baya so ma ya tuna wai Laila matarsa ce. Sai kawai ya dubi Mansur ya ce masa, abokina, ka je da sauri ka ɗauko kawun Laila, tunda na yi maka kwatancen gidan nashi, na san zaka gane ko? Mansur ya ce, ƙwarai zan gane gidan, bari na je. Ya juya ya tafi. Shi kuma Irfan sai ya ce da Dad, ni fa Dad ban taɓa kusantar Laila ba, kuma babu aure a tsakaninmu, dama an dai ɗaura aure ne a rashin sani, amma kai ma ka san duk auren da aka yi da ciki a jikin mace to ba aure ba ne, har sai ta haihu za a sake ɗaura. To ni kuma ga abin da ya faru tsakaninmu ni da ita tun fari, domin na kasa manta cewar ita ce sanadin rashin kwanciyar hankalinmu ni da Momi, ita ce ta sanadin da muka rasa ka a lokacin da muke neman taimakon ka. Ya isa haka son, ya isa, daina tuna min wannan bakin cikin. Wallahi na yi nadama, ina jin bakin ciki idan na tuna abin da ne muku. Shedan ne ya ribace ni da duniya. Wallahi a yanzu na yi nadama sosai. Kai ma ina so ka yafe min kamar yadda na nemi yafiya gurin Laila, tunda ni ne na saka ta a wannan halin, ni ne na ribace ta a farkon tarayyar mu da kuɗi, na kassara mata rayuwa. Fata na yanzu yafiyar momin ka gare ni. Sai dai Salma ta ɗauki zafi da yawa akan lamarin nan, amma dai Dad Zakar, ba zan taɓa yafe maka ba, macuci azzalumi. Murya Hajiya Salma kenan da ta yi amsa kowa a gurin, wanda Irfan da ke shirin yin magana ga Dad ya shiru, gaban sa na faɗuwa ganin mom din nasa a gabansa kamar wacce aka jeho. Ranta ɓaci ta kalli Dad, wanda shi ma gabansa ya hau bugawa, dan yanzu wani tsoro da shakar Hajiya Salma yake ji. Ta ce masa, kai nan har kana da bakin magana, Zakari? Ya dago idonsa yana kallonta da matuƙar mamakin yadda wai yanzu take iya faɗin sunansa baro-baro da babbar murya, ba ma karawa da suke yi a can baya Zaksal, wanda a lokacin ita ce ma ta fara rattaba masa wannan suna mai daɗi da ke ɗauke da harafin farkon sunan nasu. Madam Gajera ta kicin kicin da fuska ta ce, kalle ni ka ƙara kallo Zakari, wallahi ba zan saurara maka ba. Yanda ka azabtar da zuciyata, ni ma sai na azabtar da taka, kuma ina so daga yau ka ƙyale min da, tunda ka daɗe da sallama min shi. Baki isa ba, Salma. Ya miƙe tseren sa ɓace, ido cikin ido ya ƙara da faɗin, da dai ni ne ne miki cikin sa, na san jini na ne Irfan, bare ki handar min shi ke kaɗai. Da Irfan ba jini na ba ne, da ba zai kusanci inda nake ba, da ba zai zama mai yafiya gare ni ba, da ba zai tausaya min ba. Na roƙi yafiyar ku, kin ki ki sausauta, to wallahi bari ki ji, ina tare da ku, dole na ci gaba da bibiyar ku saboda ku ne abin alfahari na. Na gano kin fi mahaifiyata ma sona, tunda ita bata taɓa nuna min tsananin ƙaunar da kika yi min ba, Salma. Dan haka wallahi tallahi ko kin ki yafe min, ina tare da ke, kuma ɗana yana tare da ni, baki isa ki raba ni ba da shi. Madam Gajera ta wata dariyar keta, wanda a cikin zuciyarta kuma dariyar ba ta yi mata daɗi ba, don ta ɓacin rai ce a zahiri ba a gano ba ne. Ta ce masa, to ko an gado maita ne a gurin masifaffiyar uwa? In ba haka ba ai ya ci a ce ka ƙyale mu kamar yadda a baya ka ƙyale min. Bari ka ji in gaya maka, a yanzu da na san ciwon kaina nake yawan tuna tsanar da mahaifiyarka ta yi min, sai na ji na ƙara tsanarka. Ko duniya za ta naɗe, ko babu mazan aure a duniya, ba zan koma tarayya aure da kai ba, gara min na mutu ba aure wallahi. Shi kuma Dad a wannan karin murmushi yayi yana ayyana abin da zai mata a gaba, ya ce, wallahi ko kin ki ko kin so sai kin dawo aure na, Salma. Ta maka masa harara ta ce, a ta yaya alhalin zan ɗauki Irfan mai nesa da kai? A ta yaya bayan baka da iko da ni, kuma dangi na ma sun gano cutar da kai min? Ai wallahi bari ka ji Zakari, na tsane ka. Ni kuma ina son ki, Salma. Na tsane ka, Zakari. Ya isa haka! Irfan ya daka musu tsawa, wanda take kowanne cikin su ya shiru. Tsit kake jin gun, kowanne cikin su ya shiru, sun zuba masa ido. Shi kuma Irfan toshe toshe yake da kunnuwansa da ya sa hannaye ciki, idonsa a runtse, don kalaman na iyayensa ba masu daɗin ji ba ne a gunsa. Sai da aka ɗauki mintuna hakan kana ya buɗe idonsa tar akan su, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya ce da su, wallahi ina mai baƙin ciki da kasancewa ta a tsaye a gaban ku a matsayina na ɗanku gaba ɗaya, amma kuna so ku kashe ni. Tabbas in dai ba ku shirya kanku ba, to zan kashe kaina, tunda ba kwa son farin ciki na. Ya kamata komai ya wuce, amma Momi kina so ki tada zaune tsaye. Me na kawo waɗannan maganganun a cikin asibiti alhalin bai kamata ba, tun daga mutane suna cike da fice ana kallon ku? Momi ta harzuko tana faɗin, to ina ruwana? Ai dama haka nake so, ina so kowa ya ji ne don a kalle shi a mara mutuncin da a baya ya mana rashin kyautawa. Ka manta ni burina a kullum shine na ga ya ji kunyar duniya kafin ya tadda ta lahira. To wallahi barka ji, duk wani boranka da maganarka da take kama da ta togaciya ba za ta hana ni aiwatar da abin da na niyya ba. Dole ne ka zaɓa, ko ni ko mahaifinka Irfan, don wallahi ko mutuwar Zakar zakai ba zan janye ba, don wallahi ko mutuwar zakai ba zan janye ba. Irfan ya waro idanuwansa waje yana mamakin kalaman Momi, domin shi dama gwada ta yake yi, tunda ya san yadda take mugun sansa, dole za ta iya tsorata da kalamansa. To amma sai ya ji munanan kalaman da bai zata ba. Madam Gajera ta ce, zahiri Irfan, ba zai yiwu na ci wahalar ka ba sannan daga baya ka juyan Baya ka nuna son mahaifinka muraran, alhalin kana sane da abin da ya mana a baya, gudun mu da ya saboda ka zaɓe ni a kansa, ko ka manta abin da ya maka Abuja saboda shegiyar yarinyar nan Laila da kuke jinyarta? Ai wallahi na rantse da Allah sai na. Wata likita ce ta zo gurin da sauri tana faɗin, "Ku ne yan uwan Laila?" Da sauri Daɗi ya ce, "Eh, mu ne, me ya faru?" Likitar ta ce, "Jikinta ya tashi, tana fusge fusge ma da ƙyar ma, yanzu mu koma mu tarar da ita fa, maza ku zo." Ai take suka bi bayan likitar da Daɗi da Irfan, amma madan gajera zama ta yi a gun tana mai da numfashi tana faɗin, "Babu inda zan je, ko kuka ɗauko wa kanku wahala, ina nan abina, idan mutuwa ta yi Allah ya ji kanta kawai." Allah sarki, Lalle yau sa'i yayi domin zuwan kawunta da Mansur ne ta cika. A daidai lokacin da suka shigo ta cika, domin kawun na zuwa kanta ya tallabo ta a jikinsa ta ce, "Gagarin nan." Amma hannunta a hannun na Irfan tana kan neman yafiyarsa, rai yayi halinsa. Kawun ya ta goge hawaye yana faɗin, "Allah ya ji kanki Lailatu, Allah ya sa cin tafi nan mala'ikun rahama su tarbe ki, Annabi ya san da zuwanki." Haka ya ta faɗa yana goge hawaye.
To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.